A har yanzu duniya ta kankame ta zuba ido, domin kuwa ƙasar Amerika ta aika 'yan majalisun ta kimanin 250 zuwa ƙasar Israel. Kuma hakan na zuwa bayan kwana 2 da taron da manyan ƙasashen Larabawa suka yi akan irin matakin da su ɗauka na irin harin da ƙasar Israel ta kai Doha, wato Qatar. Ta ina ma za mu fara? Waɗanda ba sani ba, shekaran jiya ƙasashe 54, ciki har da na Larabawa da kuma na Musulmai, suka haɗu domin su zama meeting. Cikin ƙasashen akwai Qatar, Saudi Arabia, Egypt, United Arab Emirates, Morocco, Kuwait, Algeria da sauransu. Abin da aka tattauna a wajen meeting ɗin shine da za a yanke alaƙa da ƙasar Israel da kuma matakin da za a ɗauka wajen yin ramuwa hukuma a kare abin da zai faru nan gaba na harin da Israel ta kai wa ƙasar Qatar. Domin ta kai hari Iran, yanzu kuma ta kawo hari Qatar, ba a san wace ƙasa ta ƙara kaiwa hari nan gaba ba. To kwana 2 da gama yin meeting ɗinsu ne fa shine ƙasar America ta turo 'yan majalisun ta kimanin 250 suka linka wanda suka taru a Qatar fa domin su ci ƙasar Israel su yi bincike. Kuma wannan ziyarar suka ƙasar Israel fa shine delegation mafi girma a tarihin ƙasar America da aka tura ƙasar Israel domin a je a yi wannan ziyara. Shi wannan taro, ko in ce wannan ziyara, an mata laƙabi da 50 States One Israel, wato jihohi guda 50 Israel guda ɗaya. Kuma wannan taron yana zuwa ne bacin kwana ɗaya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira Israel, ko ta ayyana Israel a matsayin ƙasar da ke kashe mutane, wanda ƙungiyar European Union ita ma ta biyo bayan ta. Dama already kusan da cewa ƙasashen Turawa ba sa bin bayan Israel a halin yanzu. To ne kamar yadda aka saba, kada ku nisa, idan wani sabon abu ya fito zuwa sanar da ku. Allah ya sa mu dace.